إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da saduwa yau 27 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444 hijiriya, shi kuma yi daidai da 18 ga watan huɗu miladiya ta 2023. Tafsirinmu na wannan masallaci Masjid Imam Ahmad bin Hanbal da ke nan unguwar Tsauni a garin Gusau, jihar Zamfara, Najeriya. Jiya mun kwana kan aya ta 22 ko? Za mu tashi kan aya ta 21 muka tsaya? Tayyib. Za mu tashi kan aya ta 22 insha 22 insha Allah ta'ala. Tambayoyin da suka zo yanzu za mu amsa wasu daga ciki kafin mu shiga tafsirin insha Allah ta'ala. Wanda ce assalamu alaikum, da fatan kawo ni lafiya, Allah ya ƙara lafiya da ilimi mai amfani, amin. Malam, ni na kasance ɗalibin makaranta ne a cikin manyan makarantun Najeriya, to amma ina amfani da indijin na wata jiha wadda na wata jiha ne daban, domin su ana biya masu kuɗin makaranta kyauta, ni kuma jihar mu ta asali ba ta biya. Amma a can shekarun baya jihohin biyu duk suna a haɗe da juna, daga baya ka raba su. Malam, menene hukuncin wannan scholarship da nake karɓa, kasancewar ba ni da wata hanyar samun kuɗin makaranta sai wannan? Wassalamu alaikum. Wallahi ban sani ba, amma bari malamai suka ji za su ba da amsa sai a gaya ma ko da gobe insha Allah ta'ala. Salamu alaikum, malam, Allah ƙara lafiya. Malam, menene hukuncin wadda ta zubar da ciki da sati 2 zuwa 3? Menene hukuncin jinin da ke zuwa mace idan ta yi alluran family planning? Shin zai hana ta ibada? Zubar da ciki daga sati 2 zuwa sati 3, sai an san dalilin da sa ka zubar da cikin tukunna. Mai dalilin zubarwa? Kawai zubarwa kai ba a san sani ko kuma mai? In akwai uzuri daga likitoci musulmai wanda suke da fahimta ta addini suka ba da fatawar cewa cikin nan zai cutar da ke, to ba laifi za a iya zubar da shi. Amma idan likitoci ba musulmai ba ne suka ba da wannan fatawar kuma babu cutarwa ga wannan cikin, to baya halatta zubar da shi. Sannan in ciki ya haura wata 4, haramun ya zubar da shi, kowane irin matsayi ne ba, saboda ya zama kisan kai. In ciki bai wuce kwana 120 ba, ba hura mai rai ba, to babu laifi, ana yin zubarwa. Wannan ita ce fatawar Sheikh Malam Abubakar Mahmud Gumi da wasu malamai cewa lokacin bai kai matakin da za a hura mai rai ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisi ingantacce, idan yaro ya cika kwana 40 40 guda uku, fa yursalu ilayhi al-malik fa yunfaqu fihi ar-ruh. Da kai da aka hura mai rai kuma a kashe shi, za ku shiga ƙarƙashin farin Allah ta'ala, wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. Allah ya kare mu. Da haka haramun ne zuba da ciki in dai ba kan lalura ba wadda take za ta iya cutar da ita uwar ba. Salamu alaikum, malam, Allah ƙara malam lafiya da ilimi mai yawa mai albarka, amin. Malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin magidancin da yake tsallakewa ya bar iyalinsa idan sallah ta kama, ya je inda baya da kowa ya yi sallah a can, kuma babu matsalar komai? Don Allah malam a yi mana nasiha, a yi mai nasiha. So ba mu sai an ji ta bakinsa tukuna. In an ji ta bakinsa cewa shi akwai abin da ya kai shi, Sannan sai a mai nasiha idan babu kwakwaran dalili. In yara kwakwaran dalili bai buƙatar nasiha. In kuma babu dalili haka kuma yake a koda yaushe, to wannan sai a ja mai kunniya mai nasiha cewa wannan ba daidai ba ne, ka zauna cikin iyalinka ku samu wannan farin cikin, ya fi alkhairi daga tsallake iyalin su ba tare da samun wannan farin cikin ba. Allah ta'ala shi da mu gaba ɗaya. Sai ne ce assalamu alaikum, Allah gafarta malam, ya ƙara malam ilimi mai amfani, ya ji kan mahaifa. Amin. Allah gafarta mahaifan mu gaba ɗaya. Da Allah malam muna neman addu'arka da ƴan uwa musulmi zuwa ga ɗan uwana Dr. Shafi'u Shehu Auta, lecturer a Faculty of Law, Qudus, da Allah ya ma rasuwa tsawon wata 7. Allah ya gafarta masa da sauran musulmi gaba ɗaya. Allah ya gafarta masa, Allah ya fi masa, Allah sa aljanna ce mako masa da sauran musulmi gaba ɗaya. Allah ta'ala ya fi mu ne gaba ɗaya. Wannan ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Allah ya gafarta mu malam, ya ƙara malam lafiya da tsawon da tsoron Allah. Amin. Allah ya ƙara mana tsoron Allah gaba ɗaya. To amma kai tsoron Allah naka malam STORON ne ko kuma S T S O R N? Na jin sauri ne sai ka sa ba maimakon tsoron Allah sai sa S tonon Allah. To Allah ƙara mun tonon asiri kenan ko ne? Allah ne rufa muna asiri ko? Na san tsoron Allah kake nufi. Allah ya sa. Wataƙila irin wancan mutanen ne da ba sa jin Hausa. Kalancan na gabas da gari ɗin. Don Allah malam ina son a muna bayani akan manufar masu series film da episode a wasu tashoshi, yadda mutane suka bibiyar su duk sati. Shin malam wannan zai haifar muna da ɗa mai ido kuwa? Malam wannan ba akwai musibar wasu a ciki ba? Don Allah malam muna son ƙarin bayani da jan hankali. Wassalamu alaikum. Wannan abin malamai sun daɗe suna ta magana a kansa. Babu wani tsari za ka ɓata maka lokaci ka dinga bin wani series film wanda babu wani ilimi a cikinsa, babu kuma wani amfani na duniya banin lahira. Film da sunan nishadi wannan ɓata lokaci ne, haramun ne a musulunci. Da abin da ba zai kawo lada ba, ba zai kusanta da ke zuwa ga Allah ba, ya nesanta da ke daga azabar Allah, wannan ɓata ma juna lokaci ne. Hatta da irin series film da ake na tarihin sahabbai, za ga malaman rabida sun tsorata kansa cewa baya halatta. Ko fina-finan annabawa da ake yi, duk wannan baya daga cikin abin da zai sa ka fahimci addini. Falma ƙare da sun yawa cikin abin. Yanzu ka ɗauki yaƙin Badar, ƙarya nawa ne a cikinsa? Wanda ya san tarihin musulunci ya kalli wannan fim ɗin, ba su da alaƙa da yaƙin Badar. Sun yi hannun riga gaba ɗaya. Ƙare ƴan shiya suka zama suka tsara kayansu, kuma suka sake shi, suka yi ƙare da ya cikinsa. Duk abin ɗin kaga sai na Abubakar a ciki, duk abin ɗin kaga sai na Umar a ciki, in banda jarumtaka sai na Ali mai kake gani a ciki? Takobi mai baki biyu a gidan uban wa ka samu ta? Babu ta. Babu. Sai dai kawai labarin jarumtaka Sayyidina Ali ake bayyana. Amma duk abin da sayyidina Abubakar yayi da Sayyidina Umar ba za a gan shi a cikin wannan fim ba. To yaushe za a kawo tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam babu labarin Abubakar, babu labarin Umar, kuma ce ingantaccen tarihi ne? Qur'ani da kansa yake izhuma iz yaqulu sahibi izhuma fil ghari iz yaqulu sahibi la tahzan inna Allaha ma'ana. Amma ba za ka gan shi a wannan wajen ba. Haka ƙarya ce kawai. Shi an ci ne aka yada wanda kuma babu da buƙatar wannan abu. Ba dole ba ne sai ayi fim za a gane tarihin musulunci. Ba bukatarsa. Abin da ake buƙata shine a tsaya a kalli tarihin musulunci a cikin littafin musulunci. Ba wai kawai wani zai ce yi maka ƙarya maka dinga tafiya kansa. To duk irin wannan abubuwan ba su da fa'ida. Ba su da fa'ida a musulunci. A tsaya a fahimci addini kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kanta da shi. Sayyidina Ali ya jaruntaka irin tasa, ba wai sai a fim zaka san girman Sayyidina Ali ba. Imani da darajar da Ali yake da ita addini ne. Kin yadda da darajar Sayyidina Ali munafurci ne a musulunci. Duk wanda bai da darajar Sayyidina Ali ba munafiki ne. Baka da shakka kan wannan. Saboda musulmi bai da buƙatar sai ya aibata Sayyidina Ali sannan zai zama musulmin kirki. Baka da buƙatar kuma sai ka zagi sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar za a ce kana son iyalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan kurakurai ne wanda ya kamata musulmi su gyara su. Allah ya tsare mu ke mana. Wanda ce assalamu alaikum, Allah ƙara mala lafiya da arziki mai yawa mai albarka. Mala ina neman addu'a Allah ya bayyana mani takarduna na makaranta da to addu'a kake nema ko cigiya? In addu'a ce sai a maka addu'a, in cigiya ce kuma kaga muna masallaci da ƙarshe ana gama cigiyar wani zai ce kada Allah sa ka gani. Amma in addu'a ce ta zo nake tantance addu'a ce, to Allah ya bayyana masa, Allah ka bayyana maka takardunka, Allah kuma ya baka aikin da kake nema da su. Sai ce abokina Mu'azu yana neman addu'a Allah ya ƙara mai arziki, ya ƙara aure mata ta biyu. To ba ruwa na fa, kuna ja mana rigima. Mata sun ce wai wai an takura mu wannan babin. Kai dai kai addu'a Allah baka kuɗi masu yawa masu albarka. Zanzaro ba gware ya addu'a Allah ba shi kuɗi ba. In ya ce ƙara aure to iya kuɗin auren Allah ya baka, ba kuɗin ciyar da ita, ya kaga akwai matsala. Kare ne mai Allah baka kuɗi ko ba haka ba? Hala ciku, barka da zuwa, wanda zuwa, alhamdulillah, ibada, alhamdulillah. To ka dai nemi Allah baka kuɗi, kuma kuɗin ma mazan kuɗi irin wanda ba sa jin kashi ɗin nan. Amma ba wai ka ƙara aure ba, ni ba ruwa na, kada mata su ce ni ne mai addu'ar ƙara aure. Ku dai Allah ba ku kuɗi masu yawa masu albarka. Allah ya ta da na'am. Wace me wace mai family planning? Eh, za ta je asibiti ta samu magani da tsaye mata da wannan jinin. Ibada ta kuma za ta ci gaba da yi inda ba jinin ba ne yake zuwa yana dawowa. Wallahu a'lam. Akwai mutane da yawa suna ta neman addu'a ta alkhairi, musamman akwai wadda dan uwa ina jin wan mahaifinta ne ba shi da lafiya, yana fama da paralyze ne ko spinal cord ne. Ai suna neman addu'a Ubangiji Allah ta'ala ya ba shi lafiya. Muna addu'a dukkan wanda suke neman addu'a, wanda suka iso mu da ma ba su iso mu ba. Allah ya san bukatun kowa, Allah ya biya mu kowa da bukatarsa. Gwamnati kuma da za su kama aiki, Allah ya riko da hannayensu gaba ɗaya, sama da ƙasa, gefe da gefe, duk kowa Allah ta'ala ya riko da hannunsa. Allah kuma ya sa zama masu kishin al'ummarsu. Allah ya kaɗe musu dukkan abubuwan da su hana su wanzar da adalci da kuma zaman lafiya a bayan ƙasa. Na'am, bismillah malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا. حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Allah ta'ala ya muna magana dangane ga masu ƙoƙarin canjin mata a ayoyin da suka gabata na wannan shafi, wa yana ratum istibdala zawjin makana zawjin wa atitum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'an Ata'khudunahu buhtanan wa isman mubinan wa kayfa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mithaqan ghaliza. Sai Allah ta'ala ya zo kan wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kada ku auri matan da ubanninku iyayenku suka aura illa ma qad salafa, sai dai abin da ya gabata wannan Allah ya yafi. Wanda ya auri matar ubansa a can baya to Allah ya yafi, amma yanzu ta zama haramun gare ka. Saboda me? Innahu kana fahishatan, ai wannan alfasha ce, babban laifi ne, wa maqtan, fusa ta Allah ne, wa sa'a sabila, kir da wannan hanya da wannan bayin Allah suka ɗauka. Mutumin da zai auri matar ubansa wannan dabba ne, babu iya rashin hankali da ke wannan. Matar uba ai uwa ce, matar ubanka uwarka ce, dan za ka iya auren uwarka? Yadda ba za ka aure ta wacce mata zama haramun gare ka. Allah ya haramta mana wannan. Tare cewa a jahiliya wasu suna auren matan da babansu ya bari wadda ba uwarsu ba. Misali babansa yana da mace samar ɗaya, to idan uban ya mutu sai ya aure ta, ko kuma ya aurar da ita ya karɓo kuɗin ya riƙe ya ƙibata, ko kuma ya ƙyale ta a cikin gidan ta mutu haka nan babu aure. To sai Allah ta'ala sauka musu da aya na haramta musu wannan abu. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Kar ku ƙara auren abin da iyayenku suka aura sai abin da ya gabata. Wanda suka gabata shike, amma idan babanka ya auri mata ta zama uwa yanzu a gare ka, haramun ne gare ka aure ta, domin maharramaka ce. Za ka yi shigowa gida ba sai ta sa hijabi ba, za ka yi shigowa gida ko da tana ɗaurin ƙirji ne, wannan babu don ka kalle ta babu wani haramci a kanka, saboda matar babanka ce, muharramaka ce, tamkar uwarka take, babu wani abu a gare ka. To hukuncin wanda ya auri matar ubansa ko a yanzu ne hukuncin kisa ne a kansa. Duk wanda ya auri muharramarsa, malamai sun ittifaki, ijma'in malamai ne, duk wanda ya auri muharramarsa kashe shi za'i, sannan kuma a ƙwace dukiyarsa. Domin wani ya auri matar babansa bayan ta mutu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura a je a kashe shi kuma a kwato dukiyarsa gaba ɗaya. Kuma wannan hukunci ba shafe shi ba, yana nan ai yanzu. Ana samun riya cases, kaga yaro ya yi zina da matar ubansa, to wanda ya kashe hukuncin kotun musulunci kashe shi za yi. Saboda wasu malaman fiƙihu ba sa bambanta ma'amalar saduwa ta auratayya ko ta zina, duk ba sa bambanta ta. Za mu zo kanta ba da daɗewa ba insha Allah ta'ala. Da haka wasu ke ganin idan ya yi zina da matar ubansa to a kashe shi. Wasu ke ganin cewa za mai taziri ne saboda ɗan cikin gida ne, amma wannan hujjar ba ta da ƙarfi sosai. Kisan shi ne ya fi zama aula saboda ihtiyatsin hukuncin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wanda ya zina da ya auri matar ubansa. To Allah ya haramta mana wannan. Daga cikin hikimar da yasa aka haramta auren matar uba, saboda akwai gaba da kiyayya da take shiga tsakanin mijin farko da miji na biyu. Kun fahimta? Idan mutum ya saki mace ka zo ka aure ta, to ni dai ban taɓa yi ba, amma malamai suna cewa idan mutum ya saki mace ka aure ta, to wannan mutumin zaka dinga jin haushinsa ne. Haka ne? Kai ka taɓa yi? Ka ji malamai da shegin karambani? Na'am? Adatan haka yake ko? Idan mutum ya saki mace ka aura, to yin yanka haushin kai ke ji, don me za ka aure ta? Kaga gaba tana shiga tsakani ke. Haka idan mutum ya sako mata, kai ma ka je ka aure ta, to za ka zo kana jin haushinsa ne cewa ya aure ta, ya sake ta, ya ci mutuncinta, ya yi kaza, yanzu kuma kishi shi zai dinga motsawa. Kun fahimta? To wannan ruruwar wutar gabar to bai kamata sami tsakanin uba da ɗansa ba. Sai Allah ta'ala ya haramta auratayyar tsakanin uba da ɗansa. Haka Allah ya haramta mana auren matan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam saboda uwayenmu ne.
Annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Mata annabi uwayenmu ne, sun haramta gare mu. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar zalatul ab, manzo Allah matsayin uba yake gare mu. Da haka matansa haramun ne mu aure su, haramun ne ka auri matar babanka, haramun ne. To in banda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya mai da kai uba na tabanni, kana iya auren matarsa, kana iya auren matarsa, yana iya auren taka. Wanda kaga ya fita daga cikin ƙa'ida kuma alaƙar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja ce kamar uba, bal ma ya fi darajar uba a gare mu, ya fi darajar uba. To Allah sai ya haramta mana mu auri matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa kazalika matan iyayenmu maza aka haramta mana auren su, aka haramta mana. To akwai abin da malamai ke faɗi a nan, cewa wanda ya auri matar uba ko matar kaka suna matsayi ɗaya ko ba sa matsayi ɗaya. Kakanka haramun ne ya auri ‘yarka, haramun ne ya auri matarka, ba haka wani? To shi ma in yi aure ba ya halatta ka auri matarsa, haramun ne ka auri matar kakanka. To wannan haramun ne ƙazan Allah ta'ala ya haramta muna. Da aka shi Allah ta'ala ce muna wannan gabar ana so a cire ta tsakaninmu da iyayenmu. Allah baya son wannan gabar ta zama ta yi tasiri tsakaninmu da iyayenmu. Sai kuma Allah ta'ala ce hurrimat alaikum ummahatukum. To bayan wannan matan ubanninmu da aka haramta muna, sai Allah ta'ala jero mana wasu mata guda 10 wanda suke haramun a gare mu, ko sama da 10 har ayar gaba, wannan sun zama haramun gare mu. Akwai matan da suke da alaƙar nasabarka, jininka ne su bakwai Allah ya haramta maka su. Sannan akwai guda biyu wanda auratayya ta sa aka haramta masu. Kun fahimta? Sannan akwai guda huɗu waɗanda kuma surukuntaka ta sa aka haramta maka su. Sannan akwai guda biyu wanda ‘yan uwantaka su kuma ta sa aka haramta maka, kamar auren yara ƙanwa lokaci ɗaya, uktaini, da kuma auren ya da gwaggwanta ko ya da innata a lokaci guda. Kana auren yarinya ka auro kanwar ubanta, ko ka auro yar ubanta, ko ka auro kanwar uwarta, ko ka auro yar uwarta, haramun ne. Ko kana auren mace sai kaga yarta, yar yayanta ko yar kaninta ko yar kanwata ko yar yayanta ta zo, kace ya wannan haramun ya ta ma gare ka. A wannan lokacin mu'akkatan haramun ce gare ka, sai in ka rabu da gwaggwanta. Kun fahimta? To wa'annan da Allah ta'ala ya haramta, sai aka ce hurrimat alaikum ummahatukum. An haramta muku ummahatukum, uwayenku mata, liman, ka gane ko? Ummahatukum ma'ana jami ne, ba ummu aka ce ba. Da an ce ummu to uwa ita kadai kenan, ko walida uwa ita kadai. Amma da aka ce ummahatukum, al-mafhum huna shine uwa da abin da ya sama da ita, ma'ana da uwa da kaka da kakar uwa, wa in ala, ko da sun kai kakanni na nawa ne sama, haramun ne ka aure su. In dai sun haifi uwarka, haramun ne qat'an ka aure ta. Kun fahimta? Ma'ana dai mahaifiyarka da mahaifiyarta da kakar mahaifiyarka da kakar kakarka da kakar kakar mahaifiyarka, duk in aka yi sama in suna da rai sun haramta gare ka aure su. Wannan uwayenka ne mata. Kun fahimta? Sannan kuma wa banatukum, ƴaƴanku mata da kuka haifa da cikinku, haramun ne gare ku aure su. Wa inna zala wa indana, ko da sun yi ƙasa, duk abin da bai ta hanyar ƴarka mace haramun ne gare ka. Ma'ana ƴarka ta haifa jikar ka kenan ko, haramun ce gare ka. Jikar ƴarka haramun ce gare ka. Jikan jikarka haramun ce gare ka. Shine komai ƙasan da aka yi sun haramta gare ka. Wannan haɓa bayan da za ka aure su. An haramta muku uwayenku mata da abin da ya sama da su da abin da ya ƙasa, da ‘ya'yanku abin da ya sama da abin da ya ƙasa, duk wannan sun haramta gare mu. Wa ammatikum wa akhawatikum, da ‘yan uwanku mata.
وأخوات.
A nan ‘yan uwa mata kashi uku ne.
Allah ya yi generalize ɗinsu ya buge su a waje ɗaya. Shaƙiƙiya uwa ɗaya uba ɗaya, li'abbiya wadda kuke uba ɗaya da ita, li'ummiya ita ce ta uku wadda kuke uwa ɗaya da ita. Haramun ce gare ka ka aure ta cikin ukun nan gaba ɗayansu. Uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya da wadda kuke uba ɗaya sun haramta gare ka ta kowace ɓangare, baya halatta ka aure su. Sai kuma me? Wa ammatukum, da gwaggwanninku, yan mahaifinka, ƙanwar mahaifinka, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko suke uwa ɗaya da babanka, ko suke uba ɗaya da babanka, sun haramta gare ka ila mal qiyamati. Haka nan wa khalatukum, da innoninku, ƙanwar babanka, ƙanwar mamanka da yar mamanka, wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, ko suke uba ɗaya da babarka, ko suke uba ɗaya da babarka, ita ma ta haramta gare ka ila yawmil qiyamati. Wannan har abada ba za ka aure su.
وبنات الأخ.
Sannan wa banatul akhi, wanka ko kaninka yadda ya haifa har cikin sa ta haramta gare ka, ta haramta gare ka har abada ba za ka auri yar yayanka ba ko yar kaninka, har abada sun haramta gare ka.
وبنات الأخت.
Da banatul ukhti, yar uwarka, yakka ko kanwarka ta haifi ya, ta haramta gare ka. Wannan ɗan uwan da wannan ƴar uwar taka, ƴan uwa ne kuke ciki ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya, ko kuke uba ɗaya da su, ko kuke uwa ɗaya da su, sun haramta ƴaƴansu a gare ku ila mai kiyamaci.
وأمهاتكم اللائي.
Wannan sun haramta har abada. To a nan ɗan uwanka da ya haifi ƴa, kaga ta haramta gare ka ko? Idan ta haifi ƴa ta zama jikar ɗan uwanka, to kai ma jika ce a gare ka, haramun ce gare ka. Kwanan baya Malam Sani Tsafi ya kira ni na Kano, yake ce mun a sake bincika wannan matsalar. A nan kusa-kusa nan Tsafe an samu wanda ya auri jikar kanwarsa. Ya ce na yi dabbanci ne, timatanci ne, akuyanci ne wannan, bunsuranci ne wannan, wani irin ƙazanta ce wannan. A nan ƙasar musulunci ka auri ƴar jikarka, abin nan jikar ƙanwarka, waya tun da ba jininka ba, ita ƙanwa ba jininka ba ce, duk inda rassanka gaba ɗaya jininka ne. Haramun ne wannan abin, bai yiwuwa. Yana cikin dajin musaƙ ne cewa duk wanda ya wannan abin a kashe shi, saboda ya abin da ba daidai ba, ya abin da ba daidai ba. To banatukum, ku dawo can baya akan wa banatukum, dan mu haɗa da wannan hukuncin gaba ɗayansu. Mutumin da ‘yarka haramun ce ka aure ta, yadda kuma kai zina da ita, uwa ce kai zina da mace sai ta haifi ‘ya, wannan ‘yar ‘yarka ce ko kuma ba ‘yarka ba ce? Eh, ‘yar shi ce. To, o ba kwa sa ce ‘yarku ce? To sannu, liman, ba kwa sa jingina muku? To, ai ba ku ce ba, ko Hausa ta ce ba ku gane ba. To shi ke mu je kurman baki, mutum ne ya yi zina da mace sai ta haifi ya, ta haifi ya. Wannan ‘yar zai aure ta ko ba zai aure ta ba? Me yasa ba zai aure ta ba? Saboda ‘yarsa ce. Eh? ‘Yarsa, ai ban ce kai ba. Wannan babbar barin ba a Hausa wannan. ‘Yar shi ce ko? Ba zai aure ta ba.
Shi ya ce akwai aure tsakanin su.
Shi kuma ya ce, kai babbar ba ne ka ce zai aure ta.
Akwai aure.
Me yasa zai aure ta? Saboda ba yarsa bace ta halal. To tunda ba yarsa bace ta halal, ka ji ba maliki har ya daga maka hannu. Kai malamin malaki akwai bala'i. Eh. Nasabar jini ce. Ba ta da wani uba sai shi kenan. To ka da za ta gaje shi?
Tafa.
Kai, malamai kuna abin da kuka dama. Imamu Shafi'i, Malikawa ai haƙuri. Imamu Shafi'i shi yana ganin zai aure ta. Ya ji yasa cewa ma zai aure ta. Ya ce na farko dai ba hanyar halar ka samu ta.
Fara girgiza kai ko? Za mu baje ka ne. Shi yana ganin za ka aure ta, yana ganin tunda ba ‘yarka ba ce, duk abin da bai zo ta hanyar halal ba, to haramun ba ta halatta halal. Fahimta sace wannan. Me hujjarsa? Sai kafa hujja da hadisin Shaykhain, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kafa hujja da shi. Tare da cewa kaga ya riga su zuwa. Amma dai hadisin da Bukhari da Muslim suka fitar da shi bayan Imam Shafi'i. Sai ya ce an samu sahabbai guda biyu sun zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya ce, ya Rasulullah, babana ya mun wasici da cewa wannan ɗansa ne za a haifa a gidanmu. Shi kuma wannan ya zai ce, a ɗan uwana ya mutu, amma ya ce mun ya yi zina da wannan matar, kuma ɗan da take ɗauke da shi nashi ne, da aka mana hukunci. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da aka haifa yaron sai aka zo da shi. Shi yaron yana kama da wancan kwartan, yana kama da kwartan. Shi ko Abdu bin Zam'a da ya zo na claiming cewa wannan ɗansa ne saboda akan gadon babansa aka haife shi, akan gadon babansa aka haife shi. Ma'ana matar gidansu ce, da aka shi yana claiming cewa ɗansu ne. Wancan kuma yana cewa ɗan uwana ne ya zina da ita. Ana haihuwar yaro kuma sai gashi ya kama da wanda ya zina da uwar. To sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu hukuncin shine shi wannan yaron na wannan gidan auren ne, alwaladu lil firash walil ahir al hajar. Shi yaro ba za a ɗauka a ba mu wanda ya zina da matar ba, ko da ku yayi kama da shi, saboda ita mata aure ce. Kun fahimta? Mata aure ce, in kina gidan aure kike zina, dan na gidan mijinki ne, ko ya karɓa ko bai karɓa ba, nashi ne. Ba na wancan dan banzan busurin ba ne, shi wancan jarababben ba nashi ba ne. Sai dai a jefe shi idan ya da aure.
Da ya yi tarabi.
In ya yi tirafi cewa nasu ne, sai a jefe shi. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga kamannin yaron na mazinacin ne, sai ce ma Sauda matarsa, saboda dan uwan Sauda ne yake auren matar, sai ce mata ɗanku ne, amma ihtajibi anhu, karki bari shiga wajenki, saboda ɗan uwanta ne mai matar, ita gwaggon yaron ce a auratayya. Amma tunda aka ga kamancece ne wancan ta fuskar zina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce karki bari shigo wajenki. Idan da babu wannan kamancece ne zinar, wa zai hana wannan yaron shiga wajen zama Sauda?
Babu.
Saboda gwaggonsa ce, uwarsa ce, babu aure tsakaninsu da ita, yan ubansu ce. Kun fahimta? To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance yaron, sai kuma kun ba kada kai za ku ta yi ba, sai kuma kun gane me nake yi, kuma me yasa muke wannan magana? Ba ku gane ba ko? Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Sauda wannan ɗanku ne? Saboda akwai auratayya tsakaninsu da wannan matar. Kuma in aka haife shi ta fuskar aure, ai ɗan gidansu ne, kuma zai ci gadon, za su gadonsa. Haka ne? To saboda akwai auratayya tsakaninsu, akwai mu'amala aure. Ko da kuwa an same ta matar ta ji ta yi black market, ta yi zina, to ba za a tunkuɗe yaro daga gidan ubansa ba, saboda musulunci yana kula da nasaba sosai, ba a buƙatar a tulaƙanta mutum a tozarta mai asiri. Sai manzo na jingina yaron ga wannan gidan. Duk da manzo Allah sallallahu alaihi yana ganin kamancece ne yaron ba na gidan ba ne, amma tunda mata aure ce, a cikin aure aka yi haihu, to sai a tabbatar da yaron a gidan aure. Musulunci ba zuwa ya tona asiri ba, musulunci ba cin mutunci ya zo yi ba. Insha Allah ka gane, ka gane da tsakaninka da Allah. To nan Imam Shafi sai kallo na hadisi, sai ce me yasa, me ya hana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yaron shi wajen Sauda? Me ya hana manzo Allah bai shi wajen? Saboda bai gamsu cewa wannan dan su ba ne, amma ana so a kauce wata shubha tunda auratayya na nan a jingina yaron ga aure, saboda a riba mai asiri ta fuskar ne mutunci.
Ku riƙe wannan abubuwan guda biyar na gaya muku jiya.
Ƙwarai.
Addininka shine farko a kiyaye maka shi, sai rayuwarka, sai mutuncinka, sai hankalinka, sai dukiyarka.
Masu da shi.
To dukiya take ta nawa?
Ta biyar.
Ta biyar. Yanzu rigimar akan me? Gado ne. To shi kuma mutunci na uku ne. Kamar yadda ba mai da a kashe rai a zubar da ciki ba saboda a zubar da mutunci, a bari mutuncin ya zube don a kiyaye rayuwar yaron. To haka ba za mu bari a zubar da mutuncin yaro ba saboda matsalar dukiya. Malam Ibrahim, ka gane? Sai a watsa da maganar dukiya yanzu, a dawo a kiyaye mutuncin yaro. Saboda dirgin gimin malaman malikiya suna ganin ɗan zina ba zai gado ba. Mu kuma wata malikiyar ma muna ganin zai gado. To shi Imamu Shafi'i ya kore yaron daga wannan gidan saboda wannan hadisin da manzo Allah ya hana yaron ya shiga wajen Sauda, shi manzo Allah bai gamsu da yaron. Kun gane? Sai ce to idan da babu haramci a tsakaninsu me yasa ba bashe shiga ba? To tunda an haramta shiga, sai ce yana ganin babu laifi a wuri wannan yarinyar, ashe kenan ba ɗansa bace, ta zo ne kawai ta hanyarsa. Haka Imamu Shafi'i bari, Imamu Nawawi kuma kawo nakalin magana sa cikin sharhin Sahih Muslim. To wannan sabanin malamai ne. Nan Afirka malikiya yake yi, malikiya ta ce ba za a aura ba, da haka shi kenan mu tsaya kan malikiya. Babu aure tsakaninka da me yadda ka haifa ta fuskar zina, babu aure saboda sun ce yarka ce.
Wanda na
To amma ko malikiya sai suka bar baya da lamba, suka ce ko babu gado tsakaninku, in an yi yarka ce me zai hana ƙwace gadon da kyau? Kaje kun fahimta? Da haka mun yarda da malikiya cewa yarsa ce babu aure tsakaninsu. To amma ko malikiya kuma dole ta yi da lazim ta mata kuma magana gado. Dan zina zai gado, zai gado in dai har za a jingina shi da uban, to dole kuma ba shi gado.
inda za a ji.
Wata mata ta zo wajen malam namu wajen shekara 16 ma kenan yanzu da fatawa, ni ta samu na kai ta jan Sheikh Abdulwahab. Ta zo tana cikin nadama, ce mata lafiya, ta ce malam take son gani, ce malam ba zai gano ba. Ta ce yaro ka banni ganta lokacin kaga ban da yawa, ban da auki, shekara 16 ai ban da yawa ne, bai ma ya aure ba ni ma lokacin. To sai dai na kai ta wajen malam, sai ta ce malam fatawata ita ce ta ya auri mutum sai suka rabu saki uku a tsakaninsu, sai ta je za ta kwashi kayanta don za ta sake wani aure. To lokacin ta je kwasa kayan an riga da ɗaura mata aure a mafartare. Kun fahimta? Ta je kwasa kaya sai suka da tsohon mijin, sai suka yi zina da niyyar salamu alaikum kenan za a ce ko menene suna irin bye bye kenan ko? Eh, suka yi bye bye. To bata tare wancan gidan ba kuma sai bayan wata biyu. A tsawon wata biyu ne kuma bata ga jini ba. Kaga za ta shiga wancan gidan da me? Da ciki. To ta ji ta haifi wannan yaron shekara 23 yanzu. A wancan lokacin ba nake gaya muku. Kaga kenan ka haɗa 23 da 16 ba ka da lissafi. Yaron shekarar 39. Kaga ma ya girme mu kenan ko? To, wannan yaron sai ta zo yanzu uban yaron can tsohon kwartan nata yanzu ya yi kuɗi, ya zama amshaki mai kuɗi bayan su rabu gari ya buɗe ya yi kuɗi. Wannan kuma yana amanar shehunsa, suna Nana aza tukunya kan murhu ba gas. To shi ne take ganin wai idan ta yi shuru ta cuci yaron, saboda in wancan uban nashi ya mutu yanzu gadon yaron gidan can ba zai samu ba ke. Ta ji mace ko? Ta ji mace, to wane ta ce mace? Ta wuce ta zabga ma kwaba da shirme. Ta yadda kika shekara 23 kina riƙe sirri, uban mai zai hana ki riƙe shaki mutu. To shi ne take tambayar malam wai yanzu ya kamata ta yi ta faɗa ma wannan mijin nata cewa yaron nan ba naka ba ne, ta koma wajen wancan ta ce kakka manta ba rana kaza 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 ya faru. In ya ce eh wanda ɗanka ba na shiga cikin gidan can, dan a can gidan wata bakwai na haife shi, bakwai ni na yau. Ta gama malai kalle ta tukun zai rita gumi wajen mintinsa 5 yana kallon matan nan.
Ya ce amma ban da mamaki, ke mahaukaci ina ce. Kwatanta, ki aje magana ɗanki, kwatanta ke uwarki ta yi maki wannan abin. Sai ta ce ke shegiya ce a tsakanin mutane, kowa ya gane ke shegiya ce, ya zaki ji? Ya za kai ma kwatanta wannan abin da kanka ka gani. Ka ji wani irin cin mutunci ne da zame ka cikin jama'arka. Wani irin rashin hankali ne saboda kuɗi ki zo ki tona ma yaron ki asiri. Wannan yaron da za a ba shi zaɓi a ce duk abin da ka mallaka a duniya ka bayar a riba maka asiri cewa kai ba shege ba ne, zai bayar ko ba zai bayar ba? To dan me za ku je ku tona mai asiri? Jama'a, tonan asiri ba kyau a musulunci. Ko da kun san yaro ga yanda ya taso, kada a zo ana magana cewa tsakin tsuntuwa za ka yi ba san ubansa ba, ba san uwansa ba, a'a ba kyau. Saboda kai ba za ka so a maka haka, kai ma kar ka mona haka. Ai mun karanta jiya, Allah ta'ala ce fa in taba wa aslaha wa faridu anhuma, in suka tuba suka zama mutanen kirki, ku juya baya ku daina magana kansu, ku ci gaba da sallah da komai da komai irinsu. In dai banda malaman malikiya da kakale kakalan su, su ne za su suna magana ka ahkamu walad zina, dan zina zai limanci ko ba zai limanci ba, zai alƙalanci ko ba zai alƙalanci ba, zai shaida ko ba zai, duk waye kawo ƙonar rigima. Shi ba mutum ba ne, laifinsa ne, shi ya ce a ji a yi iskanci. To ba kyau wannan maganganun, kar a ƙara wannan magana. In mutum ya yi laifi, to shi laifin a kan zai ba kan ɗansa ba. Wala ta ziru waziratun wuzar, kar ba ruwanku, ai wani ba san ubansa ba. Kai in aka gaya ma tarihin ku zaka wataƙila ba babanka ba mai wasa da kura ne ba can sama ba, kakanka wataƙila ba ɗan bori ne ba.
Ya shiga siyasa gane.
Sai ka shigo siyasa za ka ji tarihin kakanka na bakwai. To Allah rufa mana asiri. In ka shiga nan ne za ka gano sirrinka, ka ga wulaƙanci ko? To ai duk wanda ma zai maka magana kai ma za ka yi mai magana yanzu, tunda siyasa ce yarda ne.
Kwarai.
Ai malam Manir, ka san zan fito takara a gidana. Eh, a gidana zan fito takara.
Ai na san ina zaka yi ne ai.
Takara zama shugaban gidana ba. Eh?
Na san ina zaka yi ne.
Ina mai wini? Ba ruwa na mana baki ta jajayen kewa gare shi wallahi. Eh? To ina muke?
Wa ummahat wa ummahatukum allati arda'na.
To wacce rigimar mun kare ta ko? Kawo malam sai. Ban da ita ne. Muna tunatar da waqful walidain yan uwa, kar ku ga mun matsa fa. Kuɗi fa muhimmanci gare su, dole mu neme su. Saboda nauyin da yake kanmu a wannan masallaci da yawa.
Kwarai.
Mu yi ƙoƙari mu taimaka da Allah, saboda daga yau sai gobe mun gama sai wata shekara kuma Allah ya ta. Kuma duk wanda Allah ya ba mu dama zai ci gaba da sanya naira dubu duk wata. Haka muke so kuma kai rijista da wannan layin, saboda waɗannan bayan Allah da muka ɗauko mu ci gaba da samun dama ɗaukar ɗawainiyar su, abubuwan da muke da'awa mu ci gaba da tafiyar da shi, rijiyoyin da muke so mu dinga tonawa dan Allah kai lada ga iyayenmu duka mu ci gaba da Allah kai masu lada. 0010966800 Jaiz Bank, sunan bankin Imam Ahmad, sunan account ɗin Imam Ahmad bin Hanbal, sunan masallaci ne. Lambar wayar masallaci kuma 0916222 guda uku sai 7026. Allah ta'ala ba mu ikon yi. Na Jaiz Bank. To sai Allah ce mi yanzu an gama da wa jininka ko an gama da jini, sai aka da kuma ummahatukum allati arda'anakum, uwaye da suka shayar da ku.
Wa ummahatukum allati
Yaro in aka kai shayarwa a Larabawa ana ɗaukar yaro daga birni a kai shi ƙauye, a kai shi ana shayar da shi a ƙauye, saboda na farko ya kuɓuta daga cututtukan birni, na biyu kada yarensa ya lalace. Ka za a cikin birni ana ɓata yare, amma a ƙauyuka ba ana kiyaye yare. To in ya koma ƙauye zai iya kiyaye yarensa, ba zai lalace. Dakta ka gane yare ba ya lalacewa ƙauye. A birni shine zaka ji yaro ya zo yana maka ingausa, yana ma turanci, yana maka Hausa. Musamman yaran mu na yan mata, yan matan nan tana magana da yarinya tana sa kwankwame mai gilashi, tana maka Hausa biyu turanci ɗaya. Kana ce mata ina ne gidanku, tace in ka bi nan straight, you know, sai ka dan sha wani kwana hakan nan, ka gane? A zinzaya za ka wani ɗan gate haka.
Wannan wace maganar banza ce nan? Kina yar Hausa kina mana wani turancin banza. Ki zage ki Hausa. Irin ka gane ɗin nan, irin ba ma da irin samun good time ne ɗin nan ne. Dole iskancin banzan in mata rai kallon su muke shiru muke. Wata zo wajen malam, wata ana ta kawo ƙarar miji, babanta ya kawo ƙararta, ta zo wajen malam suna tana bayani, babanta ya kawo ƙara, tana bayani ita irin ta tashi a Ingilan nan ne ta gama duk yawonta, ta dawo Najeriya, tana malam magana yadda ta fara Hausa, ta fara Hausa, yadda ta turanci, sai malam keke gidanku, in za ki Hausa ki Hausa, ba ki fita, ba na san iskanci, ina mun iskanci kina mun Hausa biyu Hausa turanci na, in za ki Hausa ki Hausa. To wai irin in an da ina wai irin ba ma watan ba sa jin Hausa nan ko su ba sa jin Hausa. Wai wani ya je ƙasar waje ya dawo, can ya daɗe irin wajen shekara 30, wai da ya dawo sai ya ga jaki. Ya ce shin wannan abu ma mai sunan shi? Ya ce oh baka san wannan ba. Ya ce to ai kanin ku ne da ta tafi ƙasar waje shi ne baban ku ta haife shi. Ya ce shi jakin. Ya ce ashe ka san shi. Yan banza ne wallahi. Wai mutum ba ya ji Hausa. To wace gwaninta za ka yi baka iya yaranka ba? Ai duk gwaninta za ka shi ne ka zo ka iya Hausa ciki da bai, ka zama kamar jakin ƙasar Hausa. To Allah ta mu dace. To waɗannan iyayen da suka shayar da ku nono ko a ƙauye ko a birni sun haramta gare ku har abada. Duk uwar da ta shayar da kai ko innaka ta mutu aka kai ka wajen yan innaka ko ƙanwar innaka ta shayar da kai nono na kama tsawon wata ɗaya zuwa sama ko ƙasa da haka da kaɗan, to wannan haramun ne ka auri ƴarta ko ɗanta ya aure ki. Kuma yanci wannan da kyau. Muna wannan sakacin, mace ta mutu ko ta haihu ba ta da ruwan nono ba ta da lafiya, sai a ba ma ƴan uwarta ta dinga shayar da yaron, kuma sai ya zo ya tashi ya auri ƴarta, to wannan ƴarta ta zama haram fa gare ta. Ƴan uwanka ƴan ɗakin ku ka haramta musu auren ɗan wancan ɗakin. Ku san da wannan, saboda kai ɗan uwansu ne na shayarwa, can kai ma ɗan uwansu ne na shayarwa, to kun haramta su tsakaninsu da aure tsakanin ɗan mace ɗan mace ko tagwasai ɗan mace ɗan namiji ya halatta. Amma kai da ka zo yanzu aka shayar da kai ka ƙoshi haka girma, to ai waɗannan da kuka fito ciki ɗaya haramun ne ku aure juna da su, to can kuma haramun ne ka aure su, ba haka ba ne? To muharramanka can ai muharramanka ne a nan. Kun fahimta? Saboda ƴan uwa ne su ma ɗan can. To nan ma sun haramta bayan yi, nan ma sun haramta ka aure su. To Allah ya haramta mana auren uwayenmu mata wanda wai mata wanda suka shayar da mu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce auri yar gidan Hamza ibn Abdul Muttalib, sai ce ai yar dan uwana ce min radaa. Da babu radaa ai yar baban shi ce zai aure ta, domin da Hamza da Abu Talib da Abdullahi da Safiya da wada ai duk ƴaƴan Abdul Muttalib da Abbas ibn Abdul Muttalib. To amma tunda shayarwa ta shiga tsakaninsa da Hamza, an kai su wajen su abin Suwaiba ta shayar da su su biyu, to ƴarsa ta haramta gare shi yanzu. Kun fahimta? To sai me?
Wa akhawatukum min ar-rida'a.
Wa akhawatukum min ar-rida'a, an shayar da kai da kai da yarinya, kun sha nono ɗaya wajen shayarwa, ita ma ta haramta gare ka, kanwarka ce, dai take da uwarka ɗaya uban ku ɗaya da kai da ita, ba aure. Wani ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah ga wata mata ta zo min bala'i a gidana yanzu. Me ya faru? Ya ce wai tana zuwa ta gani ta san ni, tana ganin mata ta ita ce to ai dukkan ku na shayar da ku kuna ƙanana, din na shayar da ku kuna ƙanana. Ta zo tana so ta kama yi
Tumatir mai gida.
mistake, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kaifa wa qad qilat, ya za ta yi ta riga ta faɗi, ta ce ta shayar da kai, ta shayar da matarka, kun haramta da juna sai dai ku rabu yanzu, kun haramta. Shi yasa dogon bincike ba kyau, a dinga yi sama-sama.
Dinga yi sama sama. Akhawatukum min arda'a, yan uwanku na shayarwa su ma suna haramta gare ku.
Wa ummahatu nisa.
Wa ummahatu nisa'ikum, uwayen matanku. Ka auri mace yanzu, to uwarta ta haramta gare ka ila yawmil qiyamati. Kana auren mace yanzu, ummahatu nisa'ikum, surukarka ta haramta gare ka ila yawmil qiyamati. Sawa'un ka tare da matar ko baka tare da ita ba, ma dama ka auri yar mace, to wannan ta zama uwarka, ba za ka aure ta ba har abada. Sai me kuma? Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, agololi da suke gidanku. Kana auren mace sai ta zo da agola, wannan yarinyar ita ce raba'i, rabiba, ta haramta gare ka ila yawmil qiyamati ma dama ka sadu uwarta. Kun fahimta? In ka sadu uwarta ta haramta gare ka. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Idan har aka yi rashin sa'a kana auren mace sai ba ku tare da ita ba, sai ka zo ka ga cikin ƴan matan da suka zo suna ta hidimar aure, sai ga wata yarinya masha Allah ta ji gishiri, eh irin matan na wanda ba laifi masha Allah, ka ji gayu sun ce eh jarababbu ana azumi kuna nan. To waɗannan matan, wannan yarinyar in ka tambaya kace to ai tunda yanzu ana cikin hidim aure ya kamata ta yarinyar ka ƙara da ita, ka ce kai ai wannan ƴar ka ce, sai ya ta zama ƴata, ai ƴar matar ka ce da ka aura. Ta ce a a a a, amma dai akwai duka hanci a lamarin nan. Yanzu akwai wani zan je kwashe wancan guzumar, sai ka ce wa min sharrin nafasati, to na fasa. Ka fasa me? Na fasa auren uwar, yanzu ƴar nake so, ƴar yake so.
In ta yadda.
Sai a ce, sai ce uwar ta ce ba matsala, tunda ita kake so, na ci girma na bar muku, ke bismillah. Sai a zauna, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama salli ay salatu Ibrahima. In wannan ne wal fati lima ugulika, duk sun hada su wuce gaba ɗaya. Shikenan sai a aura maka ita, tunda baka samu da uwarta ba yanzu shikenan. Kun fahimta? Nan malaman fiqh suka zauna suka dinga ƙara wa juna ilimi. Sai malamai suka ce idan ka saki labule da uwarta, me ma'anar fa in lam takunu dakhaltum bihinna? Dakhaltum na dakhala dara, kun shiga daki kun saki labule da uwarta kenan? Ko me ake nufi? Ko kuma dukhul na ma'ana jima'i, saduwa, al'aura da al'aura. Kinaya ce ta cewa saduwa ake magana. To amma malamai suka ce idan baka sadu da ita ba za ka iya aure ita kenan. To sai zai kawo wasu ƙa'idodi. Idan ka taɓa ta karin gume ta, ka sumbance ta da sunan sha'awa, za ka yi masu da kar ka wannan runguma da sunan sha'awa ka sumbance ta? Kiss da ake yi ai kala huɗu ne ko? Akwai wanda ake a goshi, wannan na girmamawa ne.
Girmama.
Akwai wanda ake a nan kuma wannan na tausayi ne. Akwai wanda ake a baki, wannan na sha'awa ne, na jarababbu ne. Ko? To wanne kai mata? Ita matar. In na baki kai mata kaga baya halatta kai uwarka, wannan baya halatta kai kowa sai matarka. To wannan da kai mata wannan suka ce ta ita ta haramta gare ka, saboda kai mu'amalar jin daɗi da uwarta. Matarka ce yanzu, ka sumbance ta, ka sa bakinka cikin bakinta, ka rungume ta, ka ji sha'awa. Suka ce na biyu, idan ta cire kayanta ka ga al'aurarta, ta ka cire kayanka ta ga al'aurarka, to ta haramta yatta gare ka yanzu. Saboda ba yanda za a yi wannan abin ya halatta gare ka tsakaninka da kai da sarkarka. Kuna fahimta? Da aka da khaltun ba ne ko da ba a yi saduwar ba, amma aka zo aka yi waɗannan ababen, to duk wannan ƴar ta kuma ta haramta gare ka. Ka yi azarbaɓi, ka yi saurin shiga ɗaki za a ce maka, da ka yi wa kanka ƙwalilanka, sai dai kuma ɗanka in yana so yanzu ka aura mai ƴar, ka aura ma ɗanka ƴar ba laifi. Zai iya aure ta kuma zai aure ta ba? Saboda ai ba ƴan uwarsa bace wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, a agolan babansa ce za ka iya aurenta.
Babanka ya auro wata mata, yana da yarinya masha Allah ta ji gishiri, gidanku ɗaya, za a yi muku aure ba matsala. Kai ba ma wannan ba. Kaga sirkarka ce ta haramta gare ka ko? Zabar uwan mata ka ce. To sai sirkinka yana da yarinya amarya a gidansa, sai ya sake ta. Matar sirkinka sai ka zo ka ce, baba ya haka ce kai na. To baba in ba laifi tun da ka sake ta baba mu bari mu gwada sa'a. Sai ka je ka same ta, anti wance, anti Habiba, anti wane ne? To haka abin kuma ya faru yanzu ba da ke da babanmu an samu matsala. Eh wallahi baban naku ne baya da haƙuri. Asha shi kuma bai kyauta ba, baya da haƙuri, subhanallah. To shine muka ce ai bai kamata da ki ta ba, tunda dai an dai zama ɗaya, ai ya kamata dai a ci ana tare. Ban gane ba ke kuwa ba anti Habiba ya kamata ki gane menene ka anti Habiba ina laifi in aka ce ni ne? To kai kuma a ba laifi ai musulunci bai ƙirga ki a cikin matan da suka haramta gare ni ba. To shikenan sai ka auro ta, ka gayyato sarkinka cewa baba ina gayyata ka daura auren matata. Wace ce? Ai anti wance. Kai a bar magana Habiban da bakar ka za mu rigima a ce yana da wata anti Habiba a gefe. To kaga wannan ba laifi za ka aure, saboda ba matar babanka bace ita, matar sirkinka ce.
Ta yi kishi da uwa, ta yi kishi.
Sai ta kishi da uwa, ta yi kishi da ya, wannan ba laifi, ba matsala. Ba kuma wani hadisin ba wuce ana barin halal don kunya. Za ka cuci kanka ne in ka bari, ka kwasa kawai. Eh, fa sha'anuka biya haƙƙinka ce. Ya yi kabara.
Wa halailu abana.
Wa halailu abna'ikum allazina min aslabikum. Ɗanka in ya auri mace ko ya tare da ita ko bai tare da ita ba, sirkarka ce ko? To haramun ce gare ka ila yawmil qiyamati. Halailu abna'ikum, in dai ɗanka ya auri ɗa ko sun tare ko ba su tare ba, haramun ce gare ka. Amma idan ɗanka ya zo ce baba na'am, akwai ‘yar gidan wanci, na ganta yarinya ce mai addini, mai mutunci, mai kaza, mai kaza, mai kaza, ina son ta baba, a biya tambaya min. Ce to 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 ba matsala. In uba ya je ce salamu alaikum, na'am, ɗana wane ya aiko ni, ya faɗi karamcin yarinyar nan, ya ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, masha Allah. To irin wannan kuma kaga ba kowa zai gani ya bari ba. To ni ma dai ina cikin sau ni uban. Eh, menene? Ai ba girman banza ba ne. Sai a kira riya ce ke uba ya ce yana son ki kuma ɗa yana son ki, wa kika zaba cikin su? Saboda ba su aure ki ba. Cikin nema ne. Takara ce ake ko? In ta ce to, sai dai in dai da dai na ga dai uban dai ba laifi, akwai gari a hannunsa, kuma akwai mota dai na ga ba laifi, kuma dai ko ba akwai mai kaga dai ai za tausaya mai tsoho ne dattijo ne, munafuka kuɗi ta gani. To sai ya aure ta ya kyala ɗan, sai ce to kai yaro sai ba a ci da haƙuri ba, sai ka samu ɗan wata ɗan miliyan 5 ka bashi ka ce je ka nemi wata. Wannan ba haramta ba saboda bai aure ta ba, amma ma dama ya aure ta to ta haramta ga gare ka saboda me? Kai yanzu ubanta ne. Sai Allah ta'ala ce wa an tajma'u bainal ukhtaini illa ma qad salaf.
Wa an tajma'u bain.
Haka ba za ku haɗa tsakanin ya da kanwa ba sai abin da ya gabata. Haɗa tsakanin ya da kanwa haramun ne. Karka aure ya, kar ka aure kanwa a lokaci ɗaya. Lokacin ya kare ko kuma da sauran Minti 2?
Biyu, minti 2. Minti 1 ma ya rage.
To akwai bayani akan wannan ba zai kare ba wataƙila, saboda to bari mu gani. Ya da kanwa haramun ne ka aure su lokaci ɗaya. Amma idan ka saki ya, za ka yi auren kanwa ko ba za ka aura ba? Za ka aura, amma ba za ka aure ta ba sai kuma yadda ta gama idda. In ba ta gama idda ba tana na a matsayin mata ka yanzu, sai ta gama idda sai ka auri kanwa. Haka bayi, in ka samo bayi guda biyu, ya da kanwa ka so sa matsayin bayi ko ka ce su a wajen yaƙi, su ma malaman malikiya sun tafi akan ba za ka sadu da su a lokaci ɗaya ba, sai dai ka fitar da bara'a daga ɗayar, ka ce ta zama yanzu ya, ko kuma ka aurar da ita ko ka sayar da ita, sai ka ci gaba da saduwa da guda ɗaya. Amma in ta dawo a matsayin an sako maka baiwarka, bayi ne guda biyu, sai ka auri ƙaramar ka aurar da babbar, ko ka auri babbar ka aurar da ƙaramar, ana sako waccan ta dawo gida yanzu, A matsayin baiwarka ta haramta gare ka har sai ka rabu da bara'ar yayarta. Kun bayyanta? Sa'annan ka dawo ga kanwar. In kana son ka dawo da kanwar kuma sai ka fita daga bara'ar yayar. To su tunda bayi ne za ka iya musu haka. Amma ya da kanwa ta aure wannan ba zai ba ila mil kiyamati, sai dai ka rabu da waccan sannan ka ƙara auren wannan. Yarinya ka aura ba ta da mutunci, ta ki zama, in baban yana ganin kai mutumin kirki zai ce zo ga kanwata. Shikenan. In illa ma qad salafa, sai abin da ya gabata na jahiliya. Inna Allaha kana ghafuran rahim. Allah kan ce mai yawan gafara, mai gafara ne ko mai jin kai ne ga bayansa. Sai mu tashi gobe insha Allah ta'ala kan wal muhsanat min nisa, cikon waɗannan mata ne da Allah ta'ala ce ba za a aura ba, sai kuma ya faɗi wanda za a aura a bayansu. Abinda muka faɗi gidi Allah ba mu larasa, wanda muke kuskure ko tuba harshe ko Allah ya gafarta mana. Allah ya ba mu zaman lafiya ƙasar mu, dukkan masu buƙata ta addu'a Allah ta'ala ya biya musu buƙata. Ko ba za mu rufe tafsiri insha Allah ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.